لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهد قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 8 ko 7 ne yau. 8 ne yau ko 7? 7 ga watan 4 a Girgorin kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin anguwar Bolari, a nan cikin fadar jihar Gombe, a kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai har ilau a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Kuma jan da alaran maye mana jiya ba mu ƙarasa shi ba har yanzu. Akwai aya ɗaya da ta rage, insha Allah za mu yi sharhi a kanta. Bayan mun gama ɗan sharhin da za mu yi a kanta ne, sannan za mu zo mu shiga wata magana wanda yanzu ta tada ƙura a wannan ƙasa. Kuma muke so mu tsokaci mu ma dangane da wannan matsala, tun da matsala ce ta aƙida da tauhidi. Kuma wannan masallaci da wannan majalisi namu, alhamdulillahi rabbil alamin, tahaddathan bi ni'matillahi la fakharan, cewa muna iyakacin ƙoƙarin mu wajen jan hankalin mutane akan matsalolin aƙida da tauhidi, saboda mun sani cewa babu abin da ɗan adam zai je lahira da shi ya samu matsala irin a same ka da matsalar shirka ko kuma matsalar aƙida. Kana samun wannan matsalan a gobe kiyama, wallahi wallahi burkinka ya tsinke, lamarinka ya lalace. Haka kuma idan ka je wa Allah da tauhidi mai kyau da aƙida ingantatta, to da izinin Allah, ko da akwai tabargazar da kai wa Allah, Allah na iya ainihin wato yafe maka kuma ya saka ka a cikin aljanna. Saboda haka alaramma zai yi wannan ja, sai mu karasa wannan aya sannan mu shiga cikin waccan magana. Alaramma, mai Allah madaukakin sarki ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم.
Na'am.
وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها.
Na'am.
قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Kamar yadda jiya muka yi bayani, ko in ce tun shekaran jiya waccar ma muke bayani akan waɗannan ayoyi, cewa wannan ayoyi guda biyu ne rak, amma kuma suna kunshe da saƙonni masu ɗumbin yawa. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, mun yi bayani akan gabar farko ta wannan aya, shine rankwafuwar zukata da tankwaruwarsu da komawarsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi bayani daidai gwargwado abin da Allah ya sanar da mu. Sannan muka sake bayani dangane da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da irin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata mutane su mai da shi ko hankali zuwa gare shi, na yawan ambatonsa da yawan zikirori da karatun Ƙur'ani da biyayya gare shi da kaucewa abin da ya saba masa. Sannan muka yi bayani dangane da abin da ya shafi kaucewa da kuma bauɗewa Yahudawa da irin tsare-tsarensu na rashin ainihin wato biyayya ga Allah sawu da kafa. Abu na huɗu wanda muka yi jiya, wanda shine na kusa da ƙarshe, shine muka yi bayani dangane da irin nau'ukan sabo da mutane suke aikatawa, shi yake jawo musu bala'o'i da masifu da matsaloli, wanda wannan ayoyi suna ɗauke da wannan sako na cewa mu ji tsoron Allah, mu kauce wa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana. To abin da ya rage mana yau, wanda shine za mu ƙarasa insha Allah, wanda shine sako na biyar a wannan aya, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ilamu anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha.
Ku sani cewa lalle Allah subhanahu wata'ala shine yake raya ƙasa bayan da ta mutu. Qad bayyana lakumul ayati. Allah ya ce haƙiƙa mun muku bayanin ayoyi la'allakum ta'qiluna, ko da za ku zamanto masu hankali da sanin ya kamata. To wannan yana nuna mana mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke raya ƙasa bayan mutuwarta, wanda wannan wa'azi ne mai girma a cikin haka. Mutuwar ƙasa yana da alaƙa da abubuwa guda biyu ko abubuwa guda uku. Abu na farko shine bushewarta da ƙeƙashewarta da rankwalewarta da ƙamewarta, wanda wannan shine halin da ake ciki yanzu. Ƙasa yanzu ta riga ta bushe, duk wani abu na yabanya a jikinta yanzu ya ƙeƙashe, sai abin da ba a rasa ba wanda yana iya rayuwa ko da da ruwa ko babu ruwa, shine irin manyan bishiyoyi da kuma guraren da ake noman rani da dai shauransu. Amma banda su, duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ke raya shi ta hanyar zubar ruwa, to yanzu baya aiki. To yanzu ƙasa ta mutu. To nan da wasu watanni kuma Allah zai raya ta ta hanyar zubo mata da ruwa da kuma fitar da tsirrai masu amfani ga dabbobinmu da kuma masu amfani ga al'ummarmu gaba ɗaya. To wannan shine raya ƙasa na farko da kuma kashe ta na farko. Na biyu, malamai suka ce yana da alaƙa da wato rashin tattalin arziki da rashin walwala da kuma samun walwalar da kuma samun buɗi a gurin Allah. Wato idan talauci da fatara da bala'i suka yi mutane yawa, to ka annal arda qad matat, kai ka ce ƙasar ta riga ta mutu. Idan kuma alheri da yalwa da tattalin arziki ya zo wa mutane, ka annal arda qad abin nan menene, wato kamar ƙasar an raya ta ko kuma ta rayu. To wannan shine ma'anar wato yuhyil arda ba'da mautiha, yana raya ƙasa bayan da ta mutu. Wasu suka ce babban abin da Allah ke nufi da wannan shine Allah yana raya ƙasa ta hanyar tauhidi da aƙida, yana kuma kashe ta ta hanyar kafirci da munafurci da saɓon Allah. Da haka yayin da ƙasa ko mutane suka koma ayyukan saɓo da ayyukan asha, to kamar ka ce ƙasa ta mutu ne. Haka kuma yayin da mutane suka dawo kan tauhidi da aƙida da biyayyar Allah, to kai ka ce ƙasar kamar ta rayu ne. Wannan ma kusan ita ce malaman tauhidi da aƙida suka fi karkatuwa, domin ina so ku gane duk wata aya da aka ja za ka samu malaman fiƙihu suna da abin cewa a kai, za ka samu malaman tarbiyya suna da abin faɗa a kai, to haka kuma za ka samu malaman aƙida da tauhidi suna da abin da za su faɗa a fagensu su ma. To su a fagensu yadda suka fassara wannan aya cewa i'lamu anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha, suna nufin ku sani Allah shi ke raya ƙasa da tauhidi da aƙida da biyayya bayan ta mutu da shirka da bid'a da kafirci. Ina fata ana fahimtar magana. Amma magana da malamai suka fi karkata zuwa gare ta shine Allah na iya raya ƙasar nan ta hanyar ruwan sama da hanyar fitar da tsirrai da samar da shuka mai kyau da yabanya bayan da ta mutu ta ƙeƙashe ta bushe. Wannan ne ma dalilin da yasa aka samu wasu ayoyi Alaramma wanda suke ƙara ƙarfafa wannan magana. Allah ya ce wa ayatul lahumul ardu
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ayatul lahumul ardu, wa ayatul lahum, aya ne ga mutane, al ardu ita ƙasa, almayyita matacciya, almaita ko matacciya, almaitatu matacciya, ahayainaha, Allah ya ce muka raya ta, wa akhrajna minha habban, kuma muka dinga fitar da ƙwaya daga cikinta, fa minhu ya'kuluna, daga wannan ƙwayoyi da muke cirewa in ji Allah, daga cikinsu ne mutane suke ci suke gina jikinsu, suke ci suke yin ƙiba, suke ci suke yin haske, suke laushin fata, suke kyawun gani. Allah ya ce wannan aya ce daga gurinmu. Wa ayatul lahum, aya ne ga mutane, al'ardu ahayainaha, ƙasa muka rayar da ita, almaita wacce take matacciya muka raya ta, wa fa akhrajna minha habban, muka fitar da ƙwaya daga cikinta, fa minhu ya'kuluna, daga cikinta ne mutane suke ainihin wato ci domin su samu rayuwarsu ta inganta. An gane magana da kyau ko?
A wani guri alarma ya ce wa min ayatihi annaka taral arda.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, annaka taral arda, kai ɗan adam musulmi zaka ga ƙasa khashi'atan, ta ƙasƙanta, ta mai da al'amarinta ga Allah. Ina ma'anar khashi'a anan? Ayyabisa, ta bushe, ta ƙeƙahe, ta ƙurmishe gaba ɗaya. Ba wata yabanya a kanta, ba wani kore a kanta, ba wani kayan ado a kanta, ba wani abu na yabanya ko na shuka a kanta. Annaka taral arda khashi'atan, zaka ga ƙasa ta ƙasƙanta ga Allah, ta rankwafa ga Allah, ta bushe, ta ƙeƙashe, ta ƙurmishe, ta murkushe ga baki ɗaya. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce fa idza anzalna alaihal ma'a, lokacin da muka saukar da ruwa a kanta, ihtazzat, sai ta kumbura. Ina fata an fahimta. Ma'ana ta zamanto ta ɗauki fako daga cikinta, za ta fitar da tsirrai. Warabat, sai kaga ta burtso, ta yi yabanya, ta yaɗa al'amarin abin kayan amfani ga baki ɗaya. Ihtazzat warabat. Ina fata an fahimta. Hece innal ladhi ahayaha la muhyil mauta, lalle wanda ya raya wannan ƙasar, to lalle kuwa shine ke raya menene? Matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, domin shi mai iko ne akan komai. To da wannan ne malamai suka ce fassara ta uku dangane da wannan aya, ko fassara ta huɗu, shine Allah yana raya ƙasa bayan ta mutu. Bi ma'ana sai wannan ya nuna maka cewa kuma yadda ka mutu a nan duniya, to haka kuma Allah zai tayar da alkiyama. An gane magana da kyau ko? Ka zai tashi kowa. To haka yadda kaga ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe, ta ƙurmishe, to haka kuma gobe kiyama Allah zai tashi mutane bayan da sun mutu gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimtar magana. Innal ladhi ahayaha la muhyil mauta. An gane magana da kyau ko? To haka nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zo a cikin suratul Baqara sai bayyana mana kan cewa wato inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, yana daga cikin halittar sammai da ƙasai. Lalle cikin halittar sammai da ƙasai, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sassaɓawar dare da yini. Wataran daren yafi yinin tsayi, wataran yinin yafi daren tsayi, wataran kuma su zo daidai wa daida. Ina fata an fahimta. Wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri, da kuma jiragen ruwa da suke gudana a cikin koguna, a cikin kogi. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa, da kuma ɗaukar abin da mutane suke amfanuwa da shi. Jirgin ruwa ya ɗauko mota, kai jirgin ruwa sai ya ɗauko jirgi ma, ya ɗauko mota, ya ɗauko ton ton na abinci, ya ɗauko kwantainoni malam. Ai wata 6 ana mar lodi, ai wata 6 ana saukewa. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in, da kuma abin da Allah ke saukarwa daga sama na ruwa, sai ya ce fa ahya bihil arda Ba'da mautiha shine muhallin shahidin mu a ayar. Sai ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan ta riga da ta yi me? Ta mutu. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba, da kuma yaɗawar da Allah ya na kowace irin halitta a doron ƙasa, ba kalar halittar da babu. Akwai wacce ka sani, akwai wacce baka sani ba, akwai wacce yau ma Allah ya kirkire ta, da babu ita a doron ƙasa kwata-kwata, yau ɗin nan Allah ya farar da ita. Wannan kuma hatta malaman geography da malaman da suke bincike a cikin ruwa da man da suke kutsuwa cikin duhun ƙasa sun tabbatar da cewa babu ranar da za su shiga bincike na dabbobi a ruwa face sai sun ga wata halittar da ba su taɓa ganin irin ta ba. Ta iya yiwa yau Allah ya kirkire ta ya samar da ita a doron ƙasa. An gane magana da kyau ko? Shine wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi, da kuma jujjuya iska. Wata ran iska ta kudu, wata ran ta arewa, wata ran daga gabar ta kada yamma, wata ran daga yamma ta kada ina gabar. Wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari baina samai wal ardi, da kuma girgije wanda aka horar da shi tsakanin sama da ƙasa. Shi bai da faɗo ƙasa ba, shi kuma bai haura ina ba, ko ba shi da wata taya, ba shi da wani inji da yake gara shi. Was sahabil musakhkhari baina samai wal ardi, da kuma giragizai da Allah ya samar da su tsakanin sama da ƙasa. Baina sama'i wal ardi, sai Allah ya ce la ayatin. Duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ayoyi ne. Wannan lamun din lamul qasam ne. Wallahi tallahi ayoyi ne. Amma ga su waye yake zama ayoyi? Allah ya ce liqaumin ya'qiluna, sai ga masu hankali. Ba fa hankalin gane gidanku ba, ba hankalin idan ka taɓa wuta za ta ƙona ka ba, ka gane haka ba, ba wannan hankalin ake magana ba. Wannan ba wanda ba shi da shi. Ba hankalin in ka tashi daga nan ka san inda za ka bi da layin da za ka bi ka koma inda za ka kwanta ba. Ba hankalin in kana jin yunwa ka nema abinci ka ci ba. Ba hankalin ka yi wanka idan ka ji jikinka na tsami ba. Ina fata ana fahimtar magana. Ba hankalin karkaci gaya a bola ba, ba wannan hankalin ake magana ba. Wannan hankalin kowa yana da shi. Amma hankalin da ake magana shine hankalin gane girman Allah subhanahu wa ta'ala, da gane cewa waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyinsa. Wannan hankalin kuma sai ya ja ka zuwa ga bauta masa shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. To wannan hankalin ake magana. Jama'a kuna fahimtar magana da ke ku? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qiluna. Wannan sanin cewa Allah yana raya ƙasa bayan da ta mutu ta hanyar zubar mata da ruwa. Gane cewa jirage suna gudu a cikin teku da kaya masu nauyi. Gane cewa dare yana sabawa da yini, wataran su zo daidai, wataran wancan yafi wancan, wancan yafi wancan. Gane cewa Allah maɗaukakin sarki yana fitar da tsirrai daga cikin ƙasa. Wannan ya sa ka kaɗe ta shi cikin bauta, in ya hana ka hannu, in ya ce a yi a yi. Gane haka sai wanda yake da hankalin tauhidi da aƙida. Amma wanda ba shi da wannan, to duk yadda za ka yi da hina rantse da Allah ba zai taɓa gane wannan ba. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ko? Saboda haka da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana a wannan aya, i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ku sani lalle Allah yana raya ƙasa bayan da ta mutu. Wannan shine abin da yake nufi a cikin waɗannan ayoyi da muka ji. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qiluna. Kaga a can ma sai ya ce inna fi dhalika la'ayatin liqaumin ya'qiluna ko? Sai a nan ma sai ya ce kad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qiluna. Mun muku bayani dalla dalla, filla filla, sala sala, amma idan kuna da hankali. An gane maganar da ke ko? Mun yi bayani filla filla in ji Allah, amma idan mutum yana da hankali. Allah ka ƙara mana hankalin gane girman Allah. Yan uwa, wannan ja ya ƙare a yau ko a yanzu. Gobe za mu shiga ja na gaba, amma kafin nan yau ina so zan ɗan yi wata magana ne dangane da wata matsala da wata ƙura da ta tashi a ƙasar nan. Amma wanda suka san wannan abin da ya faru su ne waɗanda gaskiya suke bibiyar kafafen yaɗa bayanai na zamani da kuma suke bibiyar gidajen rediyoyi da gidajen talabijin namu na zamani da kuma waɗanda suke kan intanet da dai shauransu. Kwana 2 zuwa 3 da suka wuce, Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da imani, ya yi wata magana wanda aka zo ana ta cece kuce a kanta. Maganar kuma ita ce cewa mu al'ummar musulmi masu bin tafarki na ahlus sunna, daga cikin aƙidar mu Da tauhidin mu ba a neman taimakon kowa sai wane ne? Sai Allah. Wannan aƙidar mu haka take. Kuma idan muka ce ko wannan, to Bahaushe ya ce hadda kowar wake. An gane maganar da kyau ko? Ma'ana kowa da kowa duka shehunai ba ma neman taimakon su. Ina fata an fahimci magana. Ba ma neman taimakon masu kuɗi, ba ma neman taimakon sarakuna, ba ma neman taimakon waliyai, ba ma neman taimakon sahabbai, ba ma neman taimakon annabawa da manzanni, hatta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin abin da bai iya yi sai Allah, ba ma neman taimakon shi akan haka. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Kowa na rantsi da Allah dole ya yadda da wannan. Idan baka yadda da wannan ba, to kana kan gabar fadawa shirka. To Malam Idris yayi wannan magana, wanda wannan magana abun mamaki, duk mutumin da yake ko dan firamare ne a aƙida da tauhidi ya kamata ya san wannan. Ko ba haka ba ne jama'a? Ko dan firamare ne shi a aƙida da tauhidi ya kamata ya san wannan. Amma yanzu magana ta tada ƙura, ƙurar da har ta kai ga ƙarshe yanzu Shari'a Commission na jihar Bauchi sun turo wa da Malam Idris Abdulaziz takarda kan cewa ana gayyata sa muƙabala akan wannan magana. An gane magana da kyau ko? To alhamdulillahi, dama ya buga da manya-manyan ƙarna a baya, balantana ƙanana na yanzu. Domin ya buga da ra'asul jarima, ya buga da 'ya'yan ra'asul jarima, ya buga da Muhammadu Yusuf Alboko Harami. Ina fata an fahimci magana. Allah ya ce alam nuhlikil awwalina.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين.
Sai ya ce me?
كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah ya ce alam nuhlikil awwalina.
يومئذ للمكذبين.
Jazakumullahu khairan ala ramma. Allah ya ce alam nuhlikil awwalina, ba mu muka ga bayan na farko ba. Thumma nutbi'uhumul akhirina, kuma za mu ga bayan na ƙarshe. Allah ya ce to kazalika nafa'alu bil mujrimina, haka nan muke yi wa mutanen banza. Da haka Malam Idris ya buga da na farko, yanzu kuma zai buga da na ƙarshe insha Allahu ta'ala, kuma Allah zai bashi nasara akan sunnar Manzon Allah. Domin wannan matsalar matsala ce ta kowa da kowa, in dai kai musulmi ne Ahlus sunna, to wannan matsalar ta shafe ka. Kuma shiru akan ta ba daidai ba ne. Ɗazun nan nake ganin hutubar Malam Dr. Muhammad Ibrahim Disina, a cikin hutubar yake cewa wallahi tallahi wannan maganar ta shafe mu dukkan mu gaba ɗaya. Yace kuma idan aka bar wannan maganar ta wuce a haka, ana ganin kan cewa Malam Idris kaɗai ta shafa, mu bata shafe mu ba. Yace to nan gaba za ku zo ku ce annabi bai san gaibu ba, a ce a kawo mu wannan malamin. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Yace nan gaba sai kun zo kun ce annabi bai san gaibu ba, ya ce a kawo wannan malamin, dan me yasa zai ce annabi bai san gaibu ba? Saboda haka matsalar aqida da matsalar tauhidi jama'a ba matsalar wasa bace. Ba za kuma mu taɓa yin wasa da ita ba insha Allahu ta'ala. Dan abin da Allah ya sanar da mu sai mun bayyana wa duniyar musulunci. Dan haka gaba gare ni na littattafai ne kusan guda 4 zuwa 5. Amma guda biyu zan buɗe, zan yi ishara ne da guda uku kawai. Wannan su littafin sunansa Al-Ubudiyya li fadilati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wanda ya yi idadin wannan littafi ya ta haƙiƙin sa shine Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id ibn Raslan, mai littafin mu na La ilaha illallah ma'ana ha shurutuha nawaqiduha wa fadailuha. Ka je ka bi wannan littafi da ya zo kan magana dangane da mene ma'anar bauta, ya kawo maganganu dangane da ayoyin bauta da hadisan bauta da kuma ma'anar bautar ita kanta. A nan ne ya kawo cewa addu'a ibada ce. Cikin addu'a kuma akwai roƙon Allah ka taimake mu da kaza, haka ne ko ba haka ba? Allah ka tsare mu daga kaza. Yace to ba a wa kowa sai Alfeso Abdullahi bin Abdul Aziz bin Jibrin, udul ifta'i wal Ustaz bi kullati tarbiyyati bi jami'ati Malik Saud bi Riyadh. Wannan littafi da kake ganin sa, Mukhtasaru Tashilil Aqidatil Islamiyya, a cikin wannan littafin ne mana photocopy kusan shafi 15 ko 20 wanda muke karantawa da ku idan mun zo karatun littafin La ilaha illallah. Na taɓa zuwa da shi ne muku references da shi, kuma wannan littafin bara na same shi A aikin umara da naje, Allah ya taimake ni, wani daga cikin ɗaliban Jami'atul Islamiyya, Allah ya saka mishi da alkhairi, Malam Yaqub doktor, wanda yanzu yana professorship nashi, yana nan ɗan Kumo ne a nan, wani babban malamin aƙida ne da tauhidi, shekararsa 17 a Saudiya. Ka san dai wannan wa walidin wa malar ya san Saudiya ai ko kuma ya san malamanta, haka ne ko ba haka ba? Tun daga digirin farko yanzu yana professorship nashi, shi ya ɗauki wannan littafin ya bani kyauta. Kuma a littafin ga hina an rubuta yuhuda wala yuba'u, kyauta ake ba da shi a Saudiya, in kana so buga jirgin ka kai ma ka je. An gane magana da kyau ku? To a cikin wannan littafi Mukhtasaru Tashilil Aqidatul Islamiyya ya kawo magana dangane da roƙo. Wa ake roƙa, wa ake neman agaji, wa ake neman tallafinsa in ba Allah ba babu. Kuma ya kawo ya ce hatta annabawa da manzanni ba a neman taimakon su ko agajinsu. An gane wannan magana da kyau ko? Wannan littafin kuma sunansa Al-Mukhtasarul Mufid fi bayani dalaili aqsamit tauhid, akan aqsamut tauhid, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati, akan su kawai yayi magana. An gane magana da kyau ko? Shi kuma a wannan umarar da na je, wanda take bata wuce wata 3 ba yanzu da dawowa ta, ko wata 2 ma da wani abu, wani shi ma ɗalibin Jami'atul Islamiyya da ni da Malam Adamu Muhammad Ardo, Imam na GRA wannan masallacin Inusa Yakubu, tare da shi aka ba mu littafin iri ɗaya. Don haka shi ma yana da wannan littafin. Shi ma a cikin littafin ya kawo maganganu ta'alif Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badr. Ka je ka karanta ko ka nemi wannan littafin. Ina mai tabbatar maka da wahala ka zagaya din Najeriya ka samu wannan littafin guda uku da nake nuna ma, dan ba su riga suka faru ba. In ku ka same shi to sai dai ka samu a hannun wani shi ma ya samo shi irin yadda muka samo shi, amma a shago da wahala. An gane maganar da ke ko? Saboda mu tafiya da muke Saudiya ba yawon duniya muke zuwa ba, muna zuwa ne don mu ƙaro ilimi, mu haɗu da malamai, mu haɗu da ɗaliban Jami'atul Islamiyya, mu zauna mu tattauna matsala ta ilimi, kuma da larabci ake idan an je, ba da Hausa ba. Idan haka in ka shirya to he ka iya larabci, ta yadda in ka je za ku tattauna da su da larabci, su haɗa ka da malamai. Kar ka je su haɗa ka da manya-manyan laktarorinsu, manya-manyan larabawa, ka haurawar ɗari da zufa. In ka san ba za ka iya ba, kar ka je. Jama'a, an fahimci wannan magana da kyau ko? To sannan ga littattafai guda biyu wanda a cikinsu zan yi magana. Littafi na farko shine Al-Akhta fil Aqida, kusakurai da mutane suke da shi a cikin menene? A cikin aqida. Wannan littafin kun san abin mamaki, wallahi a gurin mahaifina na gaje shi. Daga cikin abin da ya kwanta ya rasu ya bar mu da shi. Dan haka daga ka kalli littafin kai ka san ba bugun irin yanzu ba ne. Alarama ta bahi kaji takardar kamar rubi uku ce, billahi lazi. Ina fata an fahimta. Irin littattafai ne na da, na da can, shekaru 30 40 wallahi. Da haka a ciki na samu littafin da na gani, kuma ni kaina lokacin da na ga littafin na ɗauke shi, wallahi tallahi ban san amfanin shi ba. Kawai da na gani littafi ne na addini, kuma ni ɗalibi ne ina karatun Ƙur'ani, sai na ce to wannan irin namu ne. Sai na ɗauka na ajiye har zuwa lokacin da na sami ilimin da zan iya buɗewa in karanta in fahimci abin da yake cikinsa. Zan yi magana a cikinsa insha Allahu ta'ala yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Littafi na biyu da zan yi magana, wanda shine na biyar, shine Alqaulus Sadid sharhu Kitabut Tauhid li Imamul Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab. Mai littafin Kitabut Tauhid wanda ya ta'aliki littafin shine Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, malamin Sheikhul Islam. Wane ne? Sheikh Uthaymeen, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, malamin sa shi ya idadin littafin ya gyara shi. Kitabut Tauhid dai da ka sani, ta inda zaka gane tauhidi bai ratsa mutane ba. Kun san wannan maganar da Malam Idris yayi tana nan yanzu haka a cikin wannan littafin? Ba fa wani nesa ne karatun ba fa. Amma ta inda zaka gane jahilci da rahin sanin tauhidin mutanenmu ya kai musu karo, ya kai musu inda ya kai musu, wai akan wannan magana yanzu ake rigima. Saurare ni ka ji minti 5, ba ni minti 5 insha Allah ta'ala. An gane wannan magana da kyau ko? So mas'alar ba mas'ala ce ta tada hankali da jijiyar wuya da ainihin wato abin nan ba. Ga babun nan. Malam yake cewa babun mina shirki an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'u ghairahu. Babi zai yi magana akan cewa yana daga cikin shirka mutum ya nemi agaji ko taimakon wani koma bayan waye? Allah subhanahu wa ta'ala. Alaramma fa aiki ya same ka, ayoyi za mu ta kawowa yanzu. Allah ya ce wala tadu
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. فإن فعلت إنك إذا من الظالمين.
Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله. يصيب به من يشاء من عباده.
Na'am.
وهو الغفور
الرحيم. Allah ya ce wala tad'u min dunillah, kar ka yadda ka kira kowa koma bayan waye? Allah. Dan haka wannan ita ne aqidar mu, ba a kiran sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ce ya Rasulullahi mun shiga damuwa a fitar da mu. Ba a kiran Annabi Musa, ba a kiran Annabi Isa, ba a kiran mala'ika Jibrilu, ba a kiran kowa sai waye? Sai Allah. Wala tad'u min dunillah, kar ka kira wani koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, abinda ba zai cutar da kai ba, ba zai amfanar da kai ba. Malamai suka ce duk daga an ce min dunillahi fa kowa ya shiga ciki. Daga an ce koma bayan Allah to kowa ya shiga. Annabawa sun shiga, manzanni sun shiga, mala'iku sun shiga, sahabbai sun shiga, waliyai sun shiga, Inyasi ya shiga, Sidi Abdulkadir ya shiga, kowa ya shiga cikin fa in fa'alta ɗin nan, idan ka aikata fa innaka idan lamina zalimin, idan mina zalimin. In ka kuskura ka kira sunan wani koma bayan Allah kana neman biyan buƙata, Allah ya ce to ka zama cikakken azzalimi wallahi. To azzulmu a nan ana nufin fa innaka idan minal mushrikin kenan. Domin zalunci akwai inda yake fassarwa da ma'anan menene? Ma'anan shirka. Daga ka kwaɗa wani kira kana neman taimakonsa, ko annabi ne shi, to ka zama mushriki. Allah ya ce wa in yamsasuka Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, ba mai yaye maka sai waye? Sai Allah. Wa in yuridka bi khairin, in ku Allah yana nufin ka da alheri, fala radda bi fadlihi, ba wanda ya sai mai da falalar Allah take samun ka. Wallahi in Allah ya rubuta za ka yi kuɗi, ka jira lokaci kawai, ba wanda ya sai hana ka yin kuɗi wallahi. In Allah ya nufa za ka samu aiki, wallahi in duk garin nan ba ka da gata ko mutum ɗaya sai Allah, na rantse da Allah za ka samu aiki, ba abin da zai hana ka samu. Mata wance da kake nema, Aisha da Binta da Fatima da Bintoto, ina fata an fahimta, wallahi kwantar da hankalinka, in rabanka ne ba wanda isa ya hana ka samunta. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Allah ya ce yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Muna shafar waɗanda muka ga dama daga cikin bayinmu da rahamarmu da alherinmu. Wa huwa al-ghafurur rahim. Allah ya ce shine mai yawan gafara kuma shine mai jin kai. A wani guri Allah madaukakin sarki ya ce alarama fa fitago inda Allahi rizqa wa abu.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ya ce fabtago inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gurin waye? A gurin Allah. Ba wanda ke azurta mutane sai waye? Sai Allah. Duk wanda ya ce zai baka arziki ko zai, to jama'a idan arzikin duniya ma ba mai bayarwa sai Allah, ya za a yi wani kawai da babban riga ya zo ya ce kai ta mana biyayya, gobe kiyama za mu dura guda 70 a gara mu zuba ku a aljanna? Kaga wannan ai ya mai da kai wani gauraka, billahi allazi la ilaha illa hu. Duk wanda ya gaya ma haka ka ce shehi eh to na gode da wannan tayi da kai mun, Allah ya saka. Kaga wallahi waya ta babu recharge card, ba ni da data, da Allah aban 2000 in sa data, lahiran nan da Allah zan neme ta gurin Allah, aban nan a nan ni 2000 kawai nake buƙata yanzu. Wallahi ya baka 2000 ka sa data ya fiye maka alkawarin gobe zai saka ka aljanna, dan ƙarya yake ba zai iya maka ba. Shi ma a kiyama ta kansa yake yi. An gane maganar da kyau ko? Shi ma a kiyama ta kansa yake yi. Dan haka ba a neman arziki sai a gurin wane ne? Sai a gurin Allah. Dan haka Allah ya ce fa fitago inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Ku nemi arziki a gurin Allah, ku bauta masa, ku gode masa, ilaihi turja'una, domin gare shi za a mai da ku gaba ɗaya. A wani guri Allah ramma Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wa idza
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ya ce wa man adallu, wa ya fi ɓacewa a duniya? Bari ku ji, in kana cikin waye mafi ɓacewa da tambaɗewa da lalacewa a doron ƙasa, to bari ka ji waye. Allah ya faɗa mana. Kuma na san da ni da kai ba ma so mu zama cikin wanda suka fi kowa ɓata ko? Wa man adallu, wa ya fi kowa ɓata, wa ya fi kowa lalacewa, wa ya fi kowa zama ɗan wuta, mimman yad'u min dunillahi, sama da wanda ya kira sunan wani ya ce yana neman taimako a gurinsa koma bayan Allah. Kuma muka ce min dunillahi nan, koma bayan Allah nan, kowa da kowar wake sun shiga ciki, ba wanda bai shiga ba. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ku? Mala'iku suna ciki. Ba a kiran mala'ika a ce ya yi taimako ko a ce ana neman taimakon mala'ika. Mala'ika ba abin da zai iya maka, na rantse da Allah. Kai jama'a, malamai ma da suke cewa shi taimako, neman taimako ya kasu kashi biyu. Akwai neman taimako irin wanda yanzu muke magana, wanda ba wanda yake yi sai waye? Sai Allah. Kubutar da mutum daga wuta, wa yake yi? Saka mutum a aljanna, wa yake yi? Samar da lafiya in ba lafiya, wa yake yi? Samar da haihuwa in ba haihuwa, wa yake yi? Samar da abinci in ba abinci, wa yake yi? Suturar sakawa in babu, wa yake yi? Abincin suhur, wa yake bayarwa? Wa lemo da ayaba, wa ke bayarwa? Waɗannan duka Allah ne ke menene? Ke bayarwa. To ba wanda ya isa ya baka sai shi wallahi. To akwai kuma neman taimako wanda ɗan adam na iya bukata a gurin ɗan uwansa, wannan ba shi ake magana ba. Wane, eh, da Allah ban da 1000, taimaka mun. Alarama, eh, da Allah taimaka mun mu ɗora kayan nan a mota, an ban buhun shinkafa ne guda biyu, azumi yayi ya kama ni da yawa, na da ku sosai, ba zan iya ɗaga shinkafar nan ba, da Allah taimaka mun alarama mu saka ta a mota. Wannan duka ana neman taimakon juna aiko. To ko shi ɗin idan Allah bai ba wa alaramma damar ya taimaka mun mu ɗora buhun suga a mota ba, ya isa ya taimaka mu? Shi ma an koma gurin wa kuma? Har ilau dai an koma gurin Allah. Tare da cewa wannan taimakon ana iya neman taimakon ɗan adam, amma idan shi ma ɗan adam ɗin Allah ya ba shi damar ya taimaka maka, haka ne ko ba haka ba? Har yanzu dai neman taimakon gurin wa aka ƙara komawa? To yanzu in dai ba kai daskin dari'i ba ne kai, ina ganin ya dace ka gane wannan maganar bai kamata a zo ana faɗa a kanta ba. Amma saboda ba su da hankali, wai za su zauna ta Malam Idris, baka zauna da shi ba ma aka kare da shi, balantana ka tsokano tsuliyar dodo. Billahi lazi sai ya muku kata kata wallahi. In dai akan wannan ne, na rantse da Allah ba yadda kuka iya da wannan malamin wallahi. Yana da ayoyi, yana da hadisai, yana da maganganun magabata wallahi, har a cikin malamanku na yan bid'ar duka yana da maganganun da zai tumurmushe ku, na rantse da Allah. Saboda haka matsala ce a fili wanda kamar yadda na faɗa ɗazu, ɗan firamare a aƙida da tauhidi ma ya kamata ya santa. Balantana ko manya-manyan jigajigan malamai, wai an nemo gayya, an yi taron gayya da malaman ɗariƙa da malaman abin nan izala da malaman wane ne, wai an haɗu, wai za a yi zama da Malam Idris akan wannan matsalar da ɗan firamare ma zai iya bada amsa a kanta. To amma za mu zo daga ƙarshe za mu saka ce da wasu bayanai wanda mun gano dasisar dama ya tsone musu ido, ya hana su sakat, ya dabaibaye bid'a, ya hana ta sakat, ra'asul jarima ya rasa yadda zai yi da shi a Bauchi. Ya an gane maganar da kyau ko? So don haka tunda an samu wata gaba, to bari a yi hujumi a kan shi. Insha Allahu wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi.
بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa allazi, Allah yace shine dai Allah wanda allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, ya turo annabinsa da shiriya da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, dan ya ɗaukaka shi akan duk addinai da aƙidun banza gabaki ɗaya.
Walau karihal mushrikuna, ko mushrikai sun ki. Dan haka dandazon mushrikai, fakiduni jami'an thumma la tunziru. Kowa ya taho in dai akan wannan ne, na rantse da Allah duk wata gayya, ba an ce akwai abin nan aljanu ma guda biliyan 3 ba sun musulunta, su ma sun karɓi ɗariƙa, su ma muna gayyatar su su zo Bauchi gobe ƙarfe 10. Ka san ya ce yana da aljanu biliyan 3 sun karɓi ɗariƙa a hannun shi, to su ma an ce da su za a yi zaman, su ma su zo. Fakiduni jami'an thumma la tunziru. Eh, makaddamai ne ko? An gane maganar da kyau ko? To don haka Allah madaukakin sarki ya ce ba wanda ya fi bata sama da wanda ya ainihin wato kira wani koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati, wanda ba zai iya amsa masa wannan kiran ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa hum an du'aihim ghafiluna, sun rafkana dangane ga barin kiransu. Allah ya ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an. Idan aka tahi kiyama, wannan shehunai da wannan waliyai da waɗannan annabawa da waɗannan manzanni da kuka dinga kiran sunansu kuna neman agajinsu, Allah ya ce wallahi za su zamanto abokan gaba gare ku gobe kiyama, za su barranta da abin da kuke kiransu.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم
حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. جزاكم الله خيرا على رمى. Ni yau ayoyin ma nake jin su daban kamar ma kai ya dai? Wallahi ayoyin duk sun fi zaki ma yau. Akramaka Allah, ni murya ta kamata ƙara gyaruwa billahi allazi ala ramma. Tsabar ana magana tauhidi ne murya ta ƙara gyaruwa haka. Ina fata an fahimci magana. Allah madaukakin sarki ce id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Ka tuna lokacin da waɗanda suka yi biyayya, waɗanda aka yi wa biyayya za su yi baran-baran da waɗanda suka yi musu biyayya a filin tashin alkiyama. Me dalili? Wa ra'awul azaba, saboda sun ga azaba. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata dangantaka a ranar ta yanke musu, ba wanda zai taimaki wani wallahi.
قال الذين
Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Wanda suka yi biyayya zaka ce ya Allah, da ma zaka mai da mu duniya mana, ka maimaita mana rayuwa, wallahi za mu watsar da su a duniyar kamar yadda su ma yau suka yi watsi da mu. Ai mun ɗauka za su iya yi mana wani abu a nan lahira. Allah ya ce kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Haka nan za mu nuna musu ayyukansu sun yi asara a kansu. Wa ma hum bi kharijina minan nari, kuma ba za su fita daga cikin wutar jahannama ba.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Wa qalu, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana, mun biye wa shugabanninmu, mun biye wa jagororinmu, mun biye wa shehunanmu, mun biye wa kudubanmu, mun biye wa gausosinmu. Ina fata an fahimta. Gausi jama'a, wanda ake kiransa koma bayan Allah, ana ya gausi ka taimake mu, ya gausi kaza. A wani lokaci ma a kira shi da sunan Allah karara, a wani lokaci ma a ce wai shine ya bawa Allah aran duniya, Allah ya gagara riƙe duniyar. Ko ba haka suka rera waƙa ba? Suka rera. To wannan wanda kake wa wannan kirarin, kana mai da shi Allah, har kana ɗora shi a saman Allah, wallahi kiyama in ta tahi za ka yi ba wa aya zaƙinta. Za su faɗa su ce rabbana, ya Ubangiji, inna ata'ana sadatana, lalle mun biye wa manya-manyan shugabanni da malamanmu, mun biye wa waɗanda suke jan mu akan wannan bata, wa kubara'ana, da waɗanda suke manya a cikin aƙidar mu, fa adalluna sabila, gahi yanzu sun batar da mu daga tafarkinka. Dan haka rabbana atihim dhi'faini min al'azabi, Allah ka riɓanɓanya musu azaba kan azaba, kai masu tasu kuma kai musu tamu. Ka ji wayo, ka ji wayo. Wai ai musu azabar su ta kansu kuma su ma azabar su a ɗauka a saka musu tunda su suka ja su. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Allah ka la'ance su la'ana wacce take mai yawa, mai yawa, mai girma. Yasa a wani guri da suka ce ai musu azabar, sai Allah ya ce qala li kullin dha'if, dukkan ku sai an rubanya muku azaba. Da fata kuna fahimtar magana. Saboda haka ba zai yiwu ba ka zo ka ainihin wato abin nan. Jama'a, Annabi Muhammadu ɗin nan fa da ake cewa bai kamata a roƙe shi ba, mutane suke ta kumfar baki, shi da kansa Allah ya ce masa qul inni la amliku li nafsi.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Illa balagan.
إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Ya isa haka Alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce masa qul, ka ce musu inni la amliku lakum darran wala rashada.
ولا رشد.
Wallahi ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba zan iya mallaka muku cuta ba, haka kuma ba zan iya mallaka muku shiriya ba.
الله أكبر.
Duk waɗannan haƙƙi ne na Allah. Ba zan iya mallaka muku komai ba a cikin waɗannan abubuwan. Qul inni, ka ce musu lalle inni lan yujirani min Allahi ahadun.
الله أكبر.
Ba wanda ya isa ya tseratar da ni daga gurin Allah. Ka ji fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda zai yiwu yayi wani abin da Allah zai kama shi, ya ce wallahi ni ma ba da wanda zai tseratar da ni a hannun Allah. Lan yujirani min Allahi ahadun. Ai idan ana maganar Allah wallahi kowa rawaninsa ya tsinke jama'a. In dai ana maganar Allah kowa girmansa a ƙasa yake wallahi. Sai an sako daga matakin Allah sai a dawo na farko kuma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma daga an ce Allah to hatta girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa yake da na Allah. Wannan dole mu sani.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Qalilan. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Don Allah wa ke kira, wa ke amsa buƙatar wanda ya shiga cikin tsananin buƙata idan ya kira shi in ba Allah ba? Ba wanda yake amsa buƙatar wanda ya shiga cikin buƙata, tsananin buƙata. Jama'a ko kun san cewa wannan fitrar ta cewa ba wanda ya isa sai Allah, hatta kafirai suna da ita? Hatta kafirai suna menene? Suna da wannan fitrar. Kawai ƙarya suke sun ƙi su yadda da Allah ne. Hatta kafirai suna da wannan gariza din, da wannan fitrar cewa fa ba wanda ya kai in ba wa ba, in ba Allah ba. Shi yasa idan suka shiga cikin bala'i wa suke cewa, wa suke kira? Allah suke kira. Daga sun shiga bala'i sai su kira sunan waye? Sunan Allah. Saboda me? Saboda sun san shi kaɗai ne zai iya cire su, ba wanda zai iya cire su. Amma fa kafirai ne ba su yadda su bauta mishi ba. Amma fa in sun shiga bala'i fa ba wanda suke tunowa sai waye? Sai Allah.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa sai ta fara tangal tangal da su za su kife. Ta fara tambal tambal da su suka tabbatar za su hallaka. Da'awullaha, sai su kira waye? Allah. Mukhlisina lahu dina, a lokacin suna tsantsanta addini gare shi. Amma falamma najjahum ila albarri, daga ya tseratar da su zuwa tudu, idahum yushrikuna, sai su koma shirkarsu. Ashe kenan duk hatta kafiri ya yadda babu sama sai waye? Sai Allah. Me yasa ba su kira Annabi Isa ba a lokacin? Me yasa ba su kira Nana Maryam din ba a lokacin?
Me yasa ba su kira Uzairu ibnullahi da suka ce dan Allah ne ba? Me yasa ba su kira shi ba? Me yasa suka tsantsanta kira zuwa ga Allah? Saboda sun san ba wanda ake roƙo, ake kira, ake godo, ake neman gudunmawarsa sai shi. Amma daga sun sauka kan tudu suka sha gwate ya kai musu karo, to sai su koma kuma shirka. Jama'a, kuna fahimtar maganar da ke ku? Saboda ka amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Akwai wani Allah tare da Allah? Allah ce qalilan ma tadhakkaruna. Kaɗan ne kuke wa'azantuwa in an muku wa'azi akan tauhidi. Kaɗan ne suke samu ni'ima ta tauhidi ta ratsa su, su yadda da girman Allah, su yadda abautawa Allah shi kaɗai. Manzon Allah da har ilo Alaramma ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran walau kuntu a'lamul ghaiba.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا
Eh,
إلا ما شاء الله.
na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Qul, ka ce musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Wallahi ni annabi Muhammadu bana iya mai amfana wa kaina cutuwa ko amfani illa ma sha Allah, sai iya abin da Allah ya ga dama zai mu. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu, da na san abin da yake ɓoye, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita aikin alheri. Wa ma masaniyar su'u, kuma da wani mummunan abu bai same ni ba. Jama'a, ko kun san manzon Allah ya taɓa hawa raƙuma, raƙumar ta kada annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? In annabi ya san za ta kada shi zai hau? Ba zai hau ba. Tabbacin annabi bai san gaibu ba. Annabi ya je Ta'if, aka sa kafirai suka jajjefe shi har suka karya masa ruba'iyya, suka karya masa haƙori. Idan ya san in ya je za su jefe shi, ai ba zai je ba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan faduwar da manzon Allah ya akan taguwar shi har ta kai sanda ya sallah a zaune saboda baya iya miƙewa ya tashi. Sahabbansa su ma suka yi sallah a zaune. Fa ashara ilaihim an cewa su zauna, suka yi sallah a tsaye, kai afwan, shi yana sallah a zaune, su ma suka yi sallah a menene? A tsaye. Fa ashara ilaihim an ijlisu, annabi ya yi musu ishara cewa su ma su menene? Su zauna. Manzo Allah yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ku sani an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Idza raka'a farka'u, idan ku yi ruku'u ku yi ruku'u, idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu, in ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'una. Idan limamin ku yana sallah a zaune, ko kun fi jakunan anguwar ku lafiya, to kuma ku zauna. Ba karewar lafiya kenan ba jama'a. To in dai limamin ka yana da matsala ta rashin lafiya, to in dai kai komai lafiyar ka, to kai ma zauna, saboda shi ne shugaba a lokacin, dole kai koyi da abin da ya yi. Da haka yake cewa ba na iya mallakawa kaina amfani ko cutarwa, kuma da na san wani abu na gaibi da na yawaita alkhairi, kuma da babu abin da zai cutar da ni. Wa ma masaniyarsu in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna. Ku sani ni kawai mai gargaɗi ne kuma mai albishir ga waɗanda suke muminai, kawai shine matsayina. Innama ana basharun. Ka ce musu ni
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
na'am.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum ala ramma.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
In tad'uhum, Allah ya ce idan ma kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su iya amsa muku kiran ba. Walau sami'u, da kuma za su ji din ma, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Yace wa yawmal qiyamati, kuma ranar tashin alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa shirkar da kuke musu. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labari sama da wanda yafi kowa sanin matsala, shine Allah. Jama'a, kun fahimci maganar da ke ku? Jama'a, an nuna min lokaci yayi tun su, dan haka za mu dakata ana, amma wannan rigimar bata kare ba. Eh, in Allah da akwai sauran ayoyi, kuma kun san ban taɓa wannan littafin ba shi ma. Sauran littattafai kuma dama na ce ishara kawai ne zuwa gare su. Saboda haka gobe in mun zo, idan alarama ya mana jan farko muka yi tarjamar ma'anonin ayoyin, sai mu sake dawowa filin daga kuma insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya fi mana. To sannan kafin na karanta waɗanda suke abin nan, duk wanda ya zo da miliyan 1 ko 500,000 za a nemi taimako kamar yadda aka faɗa. Akwai Ummi Adamu Abdullahi ta turo mana da naira 2,000, akwai Ahmad Isa ya turo mana naira 200, akwai Abubakar Bashir ya turo mana naira 2,000, akwai Muhammad Sadiqu Sadiqu Ali ya turo naira 1,000, akwai Saleh Kamal ya turo naira 300, akwai Abubakar Dahiru ya turo naira 200, akwai Ahmad Muhammad ya turo naira 200, akwai Ibrahim Kabiru ya turo naira 2,000, sannan akwai Nasirin Transport Limited sun turo mana naira 10,000. Wannan Nasirin Transport Limited ɗinin, jama'a, muna buƙatar a sasu a addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Domin akwai wata 5,000 5,000 da suke bamu tun kusan shekara 2 da ta wuce ko 3, suke tura mana a cikin akawun ɗinmu na abin nan menene media, wanda da shi ne muke ɗan haɗawa muke ɗan yin wasu ayyuka a wannan masallaci. Saboda haka gashi sun turo da naira 10,000, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wannan kamfani daraja da kima da martaba, Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara bunƙasa shi. Sannan akwai Garba Muhammad ya tura naira 1,000, akwai Hamza Jibrin ya tura naira 1,000, akwai Luqman Ibrahim ya tura naira 2,000, akwai wani ba suna ya tura naira 200, akwai Hassan Yusuf ya tura naira 150, akwai wani ba suna, wani bawan Allah shi ma ya tura naira 10,000, Allah ya saka kowa da alheri. Akwai wani bawan Allah ya tura naira 50 ko, sannan akwai wani iyayen shi sun rasu ya tura naira 2,000 akan ai musu addu'a, to Allah ya gafarta musu. Wani bawan Allah ya tura naira 660, Allah ya saka wa kowa da alheri. Kuɗin da muka samu yau naira 34,300 da naira 60. Total ɗin kuɗin mu gaba ɗaya naira 302,000 daidai, haka ne? 302,000. Da Allah jama'a, kafin mu je, kun ga yau muna 16 ga wata, muna so kuma zuwa 20 ga wata mu yi ƙoƙari mu tsaye da neman taimakon dan tunanin yadda za a raba. To har yanzu dai bamu kai miliyan 1 ba, kuma muna so mu samu akalla miliyan 1 wanda za mu yi aikin nan na bana. Saboda wallahi mutuwa ake fa, na rantsi da Allah ana mutuwa fa. Wallahi mutane ku yi ta aikin alheri fa, mutuwa fa ake fa. A daina wasa da aikin alheri. To, ga takardun mutane kullum marayu da gajiyayyu sai turo takardu suke, kuma muna so wannan karan ai musu abu mai gwaɓi wanda kowa zai ji kamar yana da uba, kamar bahi da wata matsala. Dan Allah a taimaka, a taimaka. Za mu ƙara karanta, rubuto mu akawun ɗin da mu ƙara karanta. Ga wani. To akawun name ɗin kamar yadda aka sani shine Abubakar Yaya Arabi Foundation, bankin kuma shine Unity Bank, account number kuma shine 0052120730. Zan ƙara maimaita shi, 0052120730, Unity Bank, Abubakar Yaya Arabi Foundation. Da Allah jama'a su ƙara taimakawa, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.